Cikin shekara 2 da ikon Allah sai a riƙa zuwa Katsina ana neman magani, ba mu mu riƙa zuwa ba kamar yadda ake mutanen mu ke zuwa Kano da Abuja. Don haka kwalle ai ta riga ta biya. Yanzu ina gaya maka, in waɗannan wurare suka fara aiki, idan dialysis center ɗinmu ta fara aiki, idan imaging center ɗinmu ta fara aiki, babu sauran ka ɗaga ka tai Kano ko ka tai Abuja ko ka tai ƙasar waje. A'a, sai dai mutumin da ke Kano ya taho Katsina, mutumin da ke Sokoto ya taho Katsina, mutumin da ke Zamfara ya taho Katsina. In kana Jigawa sai dai ka taho Katsina, domin zai fiye ma sauƙi, zai fiye ma kusa da ka tashi ka tai Abuja ko ka tai Lagos. Kaga kenan kwalle ai ta biya kuɗin sabulu ƙwarai, har ma da ɗan turaren da aka fesa mata.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko ina muku barka da zuwa wannan ofishin da kuma fata alheri ga dukkan abin da za mu tattauna. Lallai kam abun alfahari ne a ce mutum ya zauna cikin wannan ma'aikata daga Oga zuwa yanzu, kuma an samu nasarorin da aka samu waɗanda zan bayyana. Da gwamnatin nan ta shigo, ta riga ta naɗa kwamiti wanda ya bi ya ƙididdigo irin halin da ita harkar lafiya take ciki a jihar Katsina. Lokacin da muka zo aka babu wannan kundin aikin da aka yi, muka gane cewa ya kamata mu fito da tsari. Tsarin nan na gajeren zango, tsaka-tsakiya da kuma dogon zango, domin waɗancan matsalolin da aka bijiro da su aka gano su lokacin da aka duba ita kanta jihar a ɓangaren lafiya, a ga cewa an magance su. To shi dai ciwon duka guda uku ne. Farko akwai maganar su kansu ma'aikata, akwai maganar gine-ginen inda suke, kana kuma akwai maganar kayan aiki. Wannan duk in ka bi maganar lafiya baya wuce waɗannan guda uku. To alhamdulillahi, akan maganar in ka ɗauki maganar kayan aiki, dukkanmu muna sane cewa mai girma gwamna cikin ƙoƙarinsa da kuma sanayya irin tasa da mutane, ya je America ya samu da wani babban ƙungiya ana ce mata World Medical Relief, ta ba da kaya. Kayan nan sun kai darajar ƙimar dala 10,000, miliyan 10. In ka lissafa su za ka gani wajen biliyan da wani abu. Wannan kayan kaya ne wanda za a zo su MRI, su CT scan da waɗansu ƙananan kayayyaki waɗanda ana buƙatar su a yanzu babu su a asibitocin namu. Wannan shine babban riba da muka fara samu ta farko. Kana sai muka yi tunani muka ga cewa to tun daga wannan an fara yi, ga kayayyakin nan sun fara shigowa, ya kamata mu kalli waɗanda za su iya duba su gane menene ciwo na cikin jikin mutum. Wannan kayayyaki wajibi ne a same su, ba dole sai mutum ya tashi ya tafi Abuja ba ko kuma ya tafi ƙasar waje an auna shi ba. Yawanci abin da ake kenan yanzu domin babu da wannan kayayyakin. Allah cikin ikonsa mun yarda cewa a kawo waɗannan kayayyaki. Yanzu da cikin ikon Allah katafaren wuri na nan ana gina wanda zai kula da wannan tasawira ta ɗan adam da wadda za ta iya gane ciwuka ko lanƙwashewa ta wani ɓangaren jiki gaba ɗaya ta fiddo shi, duk abin da ke ciki ana daga sama har zuwa ƙasa. Wannan ita muke ce mu imaging center. Imaging center ɗin nan za ta zama babu irinta a cikin shiyar mu ta arewa. To irin waɗannan abubuwan su ne muke ta yi, kuma ana ta ƙoƙari a primary health care ɗinmu, asibitocin da ke can ƙasa, a can ƙananan asibitocinmu ana kai musu irin waɗannan kayan aiki waɗanda za a iya yi a can ƙasa kayan a zo general hospital. To muka tsallake muka tai kan maganar gine-gine da muke. Gine-ginen nan shine idan ma'aikaci bai samu wurin da zai yi aiki ba, to lallai akwai matsala. Mafi yawancin wuraren da muke da su, muna da su cikakku, amma ya kamata a ce mun inganta su waɗansu domin su ba da kiwon lafiyar da ake buƙata a irin wannan lokaci, musamman mutanen da ke cikin karkara waɗanda ke cikin lunguna da yawa. Kamar Faskari, mun ga cewa ya kamata a ɗaga darajarta. Mai girma gwamna ya ɗaga darajarta yanzu daga comprehensive health center ta koma general hospital. Kamar Kafur, mun biya wajen miliyan 700 domin a ida kammala ta daga comprehensive health center zuwa general hospital. Ga ya can mun ba da kuɗi, miliyoyin kuɗaɗe ga Zango domin ita ma a ɗauka ta, a ɗauka darajarta. Mutanen Asibitocin da ke kusa da ita 'yan ƙanana za su iya kawowa wajen ta kuma ta kula da irin abubuwan da za a zo da su. To wannan shine. To irin waɗannan su ne muke ta yi. Ga dialysis center nan muna yi. Ciwon da ba a iya transfer ɗin shi, ba iya sa ka samu wani shi. Ciwuka irin wannan na su ƙwada, zuciya da wani ne. To wannan dialysis center ɗin ita an yi ta kan kidney ne. Kan ita ƙwada ya za a wanke. Kuma ganin yawan mutanen da ke kamuwa da shi, saboda muna da adadi, muna da ƙididdiga a asibiti yawan mutanen da ke zuwa kan maganar irin wanke ƙwadan nan. Gaskiya wannan wurin da muke da shi a General Hospital ya kamata mu inganta shi mu yi babba. To a yanzu muna da mai matsayin ɗaukar gado 16, kuma duka mun kawo, mun so injinan nan na wannan zamanin. Mu tuna fa ita waccan wadda muke da ita dialysis center ta General Hospital Katsina an yi ta ne tun lokacin Malam Umaru Musa Yar'adua. Ana maganar shekara 20 da wani abu baya. Dole an samu ci gaba kan maganar injina, an samu ci gaba kan maganar yadda ake ma aikin. To waɗannan kayayyakin su ne muka je muka samo, kuma yanzu mun gina ta, ita ce cikin ikon Allah cikin satin nan za a zo a buɗe ta. To irin waɗannan su ne muke ta yunƙuri mu ga cewa waɗannan gine-gine da muke da su inda za a yi aikin nan na lafiya, to mu ga mun bunƙasa su kuma mun kawo musu kayan aiki. To amma mun wuce nan wurin, mun ce a'a, akwai asibitoci 'yan ƙanana ana ce musu primary health care. Suna can wurin, muna da wajen 1,700 da wani abu, duk ƙarƙashin gwamnatin jiha suke. Amma yaya za mu tabbatar da cewa kowace asibiti tana aiki? Aikin nan shine akwai ma'aikaci, akwai kayan aiki. To wannan shine ƙudurinmu, mun yi za a gina a kowace primary health care, za a tabbatar da tana aiki, cikakken aiki da ma'aikata da magani. Za mu tabbatar da an samu guda 102 a wannan shekara. Shekara mai kamawa kuma a samu 100 da wani. Shekara mai kamawa a samu a ciki. Ƙarshe dai ƙarshe in Allah ya so, ƙarshen ita wa'adin wannan gwamnati na farko za mu tabbatar da cikin ikon Allah kowane ward da za ka je, za ka iya zuwa ka samu wannan primary health care wanda za ka da ma'aikaci da kayan aiki da magani ingantattu cikin ikon Allah 361. Wannan an yi nisa wajen wannan shirye-shirye, kuma abin da muka yi ittifaki za a samu shine za a samu sauƙi ga talaka, za a samu sauƙi ga kuma mutanenmu baki ɗaya na yadda za su samu kiwon lafiya kusa da su. Wannan kenan a maganar gine-gine da ake kallo. Maganar ma'aikatanmu kuma kowa ya sani duk duniya ma'aikata, musamman ma likitoci, suna ta tafiya cirani, suna tafiya ƙasashen waje. Wannan shine muke so mu hana. Yaya za ka hana shi ko? Hanya ɗaya ce da za ka hana shi ne ka inganta yadda suke aikinsu. Inganta wannan ta kayan aiki, kana kuma su ta allowance da kuma irin albashin da za a ba su. Tuni gwamnatin jiha ta warware tare da su likitocin nan, an gyara musu duk matakin da suke so a gyara musu. Kuma tuni ita gwamnatin jiha ta tabbatar da cewa matakan nan sun tabbata a Katsina, kuma haka muke ciki. Koyarwa da kuma horo an buɗe inda za a riƙa yi a Katsina wanda da babu shi. Yana ɗaya daga cikin abin da suke gudu suna tafiya waje su yi. To amma yanzu in an same shi haka ka yi girma ka zama consultant ɗinka daga nan Katsina. Cikin ikon Allah muna ganin nan an samu nasara. Kuma kamar yadda kuka sani ne, yara 100, yara 42 muka ɗauka aka je aka kai ƙasar waje domin su yi karatun nan da likita. In sun yi ma'anar ai su zo su ƙara ƙarfin malaman da ke da akwai na asibiti. Ai ko lokacin da aka zaɓo su ba za aka cikin garin Katsina aka zaɓo su ba. A'a, abin da aka ce a tahi can kowace ƙaramar hukuma a ɗauko wani ya zama. Don haka waɗanda ke gare mu, waɗanda muka tura in sun dawo kowa zai je ƙaramar hukumar shi ya aiki. Kaga kenan waɗancan asibitocin da muka inganta, to ga likitoci nan za su zo musu cikin ikon Allah.
To yanzu ƙarshe ranka ya daɗe, kwalliya ta biya kuɗin sabulu kake gani ko kuwa dai?
Ai kwalliya ta biya, ai abin da ma ya rage shine ta ƙara jawo waɗansu. Ma'anar jawo waɗansu shine cikin shekara 2 da ikon Allah sai a riƙa zuwa Katsina ana neman magani, ba mu mu riƙa zuwa ba kamar yadda ake mutanen mu ke zuwa Kano da Abuja. Don haka kwalliya ai ta riga ta biya. Yanzu ina gaya maka in waɗannan wurare suka fara aiki, idan dialysis center ɗinmu ta fara aiki, idan imaging center ɗinmu ta fara aiki, babu sauran ka ɗaga ka tai Kano ko ka tai Abuja ko ka tai ƙasar waje. A'a, sai dai mutumin da ke Kano ya taho Katsina, mutumin da ke Sokoto ya taho Katsina, mutumin da ke Zamfara ya taho Katsina. In kana Jigawa sai dai ka taho Katsina, domin zai fiye ma sauƙi, zai fiye ma kusa da ka tashi ka tai Abuja ko ka tai Lagos. Kaga kenan kwalliya ai ta biya kuɗin sabulu ƙwarai, har ma da ɗan turaren da aka fesa mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A alal haƙiƙa mun gode ma Allah mai kowa mai komai da yin damu na rana mai dimbin tarihi mai dimbin albarka, wanda muka zo wannan ma'aikata mai albarka, wanda muka hira da honorable commissioner, wanda ya ba mu ayyukan da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu yayi daga zuwan shi gwamnan jihar Katsina zuwa wannan dan lokaci kalilan. Saboda mu ai already mun riga mun faɗa ma al'ummar jihar Katsina cewa wannan bawan Allah ya zo ne da alkhairai a jihar nan, kuma ya zo ne domin ya taimaki jihar Katsina. Don haka duk ƙudurorin shi, ya za a yi talakan Katsina ji daɗi, ya za a yi al'ummar Katsina su samu ci gaba, ya za a yi inganta masa rayuwa, ya za a yi inganta masa jin daɗi. To dama ai shi wuri idan ma'aikaci zo a wuri wanda kowa riga ya gamsu cewa ya nutsu da samu da yanayin salon shugabanci da jagoranci da shi Malam Dikko Umar Raɗa, ai an san cewa zai iya dama, saboda gogagge ne a wannan fannonin, gogagge ɗan siyasa ne kuma masanin aiki, kuma mutum ne wanda ya fito da gidan mutunci, gidan dattijai, gidan malamai, gidan sarauta. So don haka duk abin zai yi za ka ga ya miƙa ma Allah al'amarin, ya nemi zaɓi daga wurin Allah subhanahu wataala cewa idan abin nan akwai alkhairi a ciki, Allah ka tabbatar min da shi. Don haka duk abin da zai zo shi zai yi musu yadda Ubangiji ne. Allah ya sanya mashi hannu, Allah kar ya bashi da wayan shi da iyawar shi da dabarar shi, Allah ya kama mashi cikin wannan hidima. To don haka mu kiran mu ga al'ummar jihar Katsina cewa shine su ci gaba da wannan gwamnati ta mai albarka addu'a. Ubangiji Allah ba mai girma gwamna ikon sauke ƙudure-ƙuduren da ke da su alkhairi, saboda mu muna tabbaci da natsuwar cewa mai girma gwamna ya zo da alkhairi a jihar nan da yawa, saboda ƙarshe da shekara guda ka diba ayyukan da yi a jihar nan, kuma duk ministarsa da zaka je, in zaka je ana hidan abubuwan alkhairan da yi, zaka tunanin kamar ma duka ayyukan da ya a jihar ya ministar ya tsaya. Yanzu misali ayyukan da mai girma honorable commissioner ya faɗa yanzu, ai zaka ɗauka duka aka tsane a nan ofis ɗin kawai aka yi su. Su suka diba girman ministers da department da agencies da sauran parastatals, kaga irin ayyukan da ake yi. So kaga mu tsakaninmu da mai girma gwamna shine addu'a. Don haka muna ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina masu kishin ƙasa su ci gaba da taimakon Allah na addu'a. Ubangiji Allah ya kama hannun shi, Allah ya kai shi akan daidai, Allah ya kar ka bashi da wayan shi da iyawar shi da dabarar shi, Allah ka taimake shi, Allah ya ƙara haɗa shi da abokan aiki na gari irin su honorable commissioner. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.